Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 31. Ƙarfe 11:30 Nura ya kira Kaisa ya ce mata gashi nan zuwa. Suna gama wayar yanayin bugawar ƙirjinta ya ƙaru. Ta ina za su fara magana? Ta ya za ta fito masa da abubuwan da ke ranta ba tare da ta yi kuka a gabansa ba? Wani rauni da take da shi shine yawan kuka. Wannan ya sa ko lokacin da suke tasowa sai a dinga cewa Humaira ta fi ta wayo. Abu kaɗan sai ta yi kuka. Ita kuwa Humaira ko a jikinta. Duka ma idan bai taka kara ya karya ba, haka ummansu za ta yi ta gama, ko hawaye ba za ka gani ba. Wannan raunin nata ya sa suka rasa Humaira. Kar ki damu, zan je na siyo miki. Suna jiyo hayaniya, Umma ta sha maganin mura, ta kwanta a lungun da aka mayar ofis ɗinsu. Umma ta hana ta shan ƙanƙaran sanyi, saboda da ta sha abu mai sanyi, washe gari za ta tashi da mura. Ganin Umma na bacci, sai ta ce da za ta ga Salihu, yaron da yake siyar da ƙanƙara, da ta siya ta shanye kafin Umma ta tashi. Gidan su Salihun da ake siyar da ƙanƙarar ma suna kusa da gidan Madan Ili. Gidan matar kuma akwai wasu manyan-manyan karnuka guda biyu. Humaira ta ce za ta je ta siya, Kaisa ta ce ta bari kawai kar Umma ta tashi ta kama su. Ni ma zan sayi hallaka kwabo, abin da Humaira ta faɗa kenan. Bayan fitan Humaira, ita kaɗai ce a shagon nasu tana karanta littafi, can kuma ta fara jin ƙaran bindiga. At first ta ɗauka sojoji ne, irin yadda aka saba, sai kuma daga baya abin ya koma ihu da hayaniya da kururuwa. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Kwaɗayi ne dai irin na yaran da suke tsaka da jin 'yan matancinsu, shekarun tsakanin yarinta da balaga. Shekarunta 13 a lokacin, Humaira kuma 11. Idan da watanni ma za a irga, bata cika 11n ba. Bata san a ina ne iftila'in ya faru da Humaira ba, ko a wajen siyo ƙanƙara ko kuma hallaka kwabo. Saboda gidan da ake saida hallaka kwabon da tazara da gidan su Salihun da ake saida ƙanƙara. Kila da ta tsaya a shago bata fita neman Humaira ba, da da ita da Umman za su ƙone a cikin shagon. Lokacin da ta fito tana ganin mutane na gudu don tseratar da rayuwarsu, amma ita Humaira take nema. Takalmin da ta gani da ɗigon jini na Humaira ne, na Humaira ne, abin da ta dinga nanatawa Baba kenan, amma ya ƙi yarda. Ba za ta manta da takalmin ba, tunda tare aka siya musu, nata baƙi, na Humaira brown. Assalamu alaikum. Muryar Nura ya dawo da ita, ta yi firgigit, hawaye na sauko mata, ta yi saurin gogewa. Mai ya garin? Lafiya, ta amsa masa tana ƙoƙarin miƙewa. Zauna abinki, ba jimawa zan yi ba. Bari in ɗau kujera, ina Ashraf? Baya nan? Ta gyaɗa masa kai. Ofis ɗin Ashraf ya shiga, ya jawo kujera ya kawo wajenta. Yaushe kika fara sabis? Ban jima ba. Ya yi kyau. Ke ma kina jin yadda muka ji kenan. Ko da yake kun fi mu jin daɗi, mu lokacin mu alawi 19,500 ake ba mu, ko kuma Baba Buhari ya ƙara muku zuwa 33K ko? Gaskiya alhamdulillahi. Kin yi kyau, ya faɗa bayan ɗan shirin da ya gitta tsakaninsu. Kawai ta yi, ta maida dubanta ga fayil ɗin da ke tebul ɗinta. Hana ƙarya, za ta iya rantsewa ba ta taɓa jin kalaman nan ba a duk faɗin zamanin soyayyarsu. Yakan ce mata "I love you, I miss you" kam ba ƙarya, amma kalmar kin yi kyau ko kuma kina da kyau, gaskiya idan ya faɗa ma to ta manta. So yanzu idan kin gama service Jos za ki koma? Ta gyaɗa masa kai. Idan na ce ki zauna a Abuja fa? Ta ɗago ta kalle shi. Me yake nufi? Z, no, Zainab. Na gaya miki zan yi tafiya yau, so bari in fito da abin da yake raina, kar na wani tsaya ɓoye-ɓoye. Ta ƙura masa ido tana kallon duk wani motsin leɓɓansa. Na sani abin da ya faru tsakaninmu ba abu ne mai daɗi ba. Mutum ya saka rai a abu a zo kuma bai yiwu ba. Ina fata baki tsane ni ba. Ya ɗan ɗaga gira sama. My, Nura, ki kira ni da mai ɗin mana. Ai har yanzu ni naki ne. Ta yi shiru ta kasa yin magana. Har yanzu fa gani yake abin da ya faru tsakaninsu ba wani big deal ba ne. Babu wani nadama ko da na sani a kalamansa. Yana magana da authority kamar har yanzu ita ɗin a ƙarƙashinsa take. Look, maganar gaskiya Zee, I still love you. I made a mistake da ban yi wa su kawu gardama ba, da yanzu da aurenmu. Ni na san babu wani a rayuwarki har yanzu. Zan je na bawa Baba haƙuri. Kawun namu ma da ya ce bai yarda mu yi aure ba, Allah ya masa rasuwa. So yanzu an yarda ka auri 'yar ɗarika kenan? Maganar ta fito ba tare da ta shirya ba. No, kin san what matters is soyayyar da muke yi wa junanmu. Ɗariƙa, Izala, dukkanmu musulmai ne. Wani murmushin takaici ta yi tana ƙoƙarin danne kukan da yake taho mata.
Please Zee, ki yafe min na dawo rayuwarki. Allah duk abin da kika kashe a wancan lokacin zan maida miki kuɗin su har da extra. Rashida Suleiman sunanta ko? Ya yi shiru jin ta ambaci sunan matarsa. Na duba Facebook, ka saka auren ku 2 years ago. Na dubo post ɗin da ka tagging ɗinta shekara 2 da suka wuce. Zee, ki bar maganar nan. Na ce ki yi haƙuri ko? Yes, na sani ban kyauta ba, amma ke ma kin san ba laifina ba ne. Daurewa sosai take don kar ta zubar da hawaye a gaban wannan mayaudarin. Ko tsoron Allah babu a bakinsa, yana faɗa mata ƙarya a gaban idanunta. See, za a min promotion kwanan nan. Insha Allah ina da ƙarfin riƙe mata biyu. Kin ga idan kika yi sati a nan, sai ki je Kano, ita ma ta zo ta yi sati ɗaya. Da Zainab Kayyisar da ya sani da ne, da cewa za ta yi ta amince ko da kuwa hakan bai mata ba. Ina so na tambaye ka, menene? Please ka gaya mini gaskiya tsakaninka da Allah. Na ji malamata, menene? Ta ɗan ja numfashi tana jin nauyin tambayar ko kuma nauyin amsar da zai iya bata. Tsakaninka da Allah, have you? Ta yi shiru. Ka taɓa ji a ranka kana so na tsakani da Allah? Wani irin tambaya ce wannan? Zee, kin san ina son ki. Ban sani ba. Baki sani ba kuma? Ranar da aka tsara mana za mu yi aure, a date ɗin ka auri wata, Nura. Dama ba da gaske kake son aure na ba? You were just deceiving me saboda ka san na damu da kai? Hawayen da bata so ne suka zubo mata. Zee, ki daina wannan maganar please. Na gaya miki hajiyar mu ce ta sa na aure ta. I have no choice. An riga an gaya wa kowa za a yi biki a ranar. So babu yadda za a yi a ɗaga. Really? Ta faɗa da karyayyen murya. Look, ni ban zo don a tada maganar baya ba. Na zo ne na faɗa miki cewa har yanzu ina da ra'ayinki. Idan na dawo za mu yi magana properly. Turo kofan ofis ɗin aka yi, dukansu biyu suka kai dubansa ga ƙofar. Peanut, ki gaya masa ba za ki sake magana da shi ba. Ki gaya masa kada ya sake damun ki, kin fi ƙarfin shi yanzu. Malam, ina ruwanka da maganar mu? Nura ya faɗa kai tsaye. Mr. Man, get out of my office. Nura ya miƙe tsaye. Sai a lokacin Ƙayyisa ta ga ashe Ashraf ya fi Nura tsayi. Zee, za mu yi waya. Mr. Man, ka fita na ce ko? Ya nuna masa hanyar waje. Nura ya mishi wani kallo sannan ya fita yana gyara tsayuwar hularsa. Ƙayyisa ta sa bayan hannunta tana goge sauran hawayen da ya makale mata. Like seriously, Peanut? Kina zaune wannan ɗan iskan ke gaya miki rubbish? I don't believe in marriage, amma haba, kin fi ƙarfin wanda bai respecting ɗinki ba. Wait a minute. Dama duk bakin nan naki a ni kaɗai kike iya gaya wa magana? Why didn't you send him away? Mutum ya barki a auri wata, kin zauna kina masa kuka? Shame on you, Peanut. Jin fuskar da Ashraf ke mata ya dawo da hawayenta sabo fil. Bata ce masa komai ba, ta ci gaba da shashshekar kuka. Har zai ci gaba da masifar sai kuma ya yi shiru ganin tana hawaye. Ya zauna a kujerar da Nura ya tashi, ya riƙo hannunta ɗaya ya ce, "See, ba kuka zaki yi ba. Nuna masa zaki kin fi ƙarfinsa. This way zai dinga jin haushi yana bibiyar ki da gaske." Ta janye hannunta daga riƙon da ya mata. Peanut, na san me maza suke so, especially maza irin saurayinki da ya fita. Abin da suke samu a sauƙi ba sa ɗaukan shi da mahimmanci. Za su yi marmari na lokaci kaɗan shi kenan. Amma kin ga abin da ke da wuyar samu shi suke bibiya da dukkan ƙarfinsu. Bata ce komai ba, amma ta daina hawayen. Allah na gani bata so Ashraf ya ji maganar su ba har ya san sirrinta. Ko Khalifa bata gaya wa maganar Nura ba. Hey, chill abinki. Get over him and start again. Ni fa shi yasa ban yarda da soyayya ba. Just living my life kawai yadda nake so. Ya miƙe ya ce, "Ki je gida ki huta. Monday ba zan zo ba, muna da meeting. Idan komai ya tafi daidai zan koma Wali Group, zan mai da ke can." Gaskiyar Ashraf, gara ta je gida kawai ko za ta samu sanyi a zuciyarta. Ba ta yi tunanin kiran Khalifa ba, gara ita ma ta saba da iya komawa gida ita kaɗai, tunda Khalifa ba zai tabbata ko ina shi zai kai ta ba. Da ta shiga gida, gidan shiru sai mai aiki da ke goge-goge. Ta tambaye ta ko Hajiya na nan. Mai aiki ta ce ɗazu suka fita da ƙawarta. Gaisa ta yi ajiyar zuciya don the last thing da take son ji shine Hajiya ta saka ta aiki. Ta buɗe ƙofa a hankali ta shigo ɗaki. Ta tsaya a tsakiyar ɗakin bayan ta cire jakar laptop da ke bayanta. Me ya faru aka yi mata watsi da littattafanta? Tunani ɗaya ne ya zo mata. Hajiya ce. Addu'a ta karanto a ranta tana neman tsari da masifar Hajiya yau ɗin nan. Ko me take nema ta mata haka? Oho. Ta sa hannu ta fara tsince littattafan. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.